Gwamnonin Najeriya sun yi musayar ra'ayi dangane da maganar ƙarin albashi na wucin gadi da gwamnatin tarayya ke shirin yi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ra'ayoyin jihohin ƙasar nan sun rabu zuwa gida biyu kan yarjejeniyar da gwamnatin tarayya ta cimma da ƙungiyoyin ƙwadago na yin ƙarin naira 35,000 ga ma'aikatan gwamnatin tarayya. Yayin da wasu daga cikin jihohin suke cewa za su ƙara wa ma'aikatansu daidai da abin da gwamnatin tarayya ta tsara, wasu kuma sun ce tuni sun fara biyan ma'aikatansu naira 10,000 kafin yarjejeniyar, wato ƙari kenan, a saboda haka ba su da wata alaƙa da matakin da gwamnatin tarayya ɗin ta ɗauka. A yanzu haka gwamnatin jihar Enugu da Ondo sun amince da ƙara wa ma'aikatansu naira 35,000, yayin da jihohin Kwara da Adamawa suka ce sun fara biyan ma'aikatansu ƙarin naira 10,000. A jihohin Kebbi kuwa da Neja, gwamnatocin sun ce nan ba da jimawa ba za su zauna da 'yan majalisar zartarwarsu domin tantance irin albashin da za su iya biya ga ma'aikatan. A jihar Kano ma ana sa ran kyakkyawan tsarin zai tabbata, domin kuwa tana daga cikin cibiyoyin kasuwanci da kuma suke da haraji. A biyo mu cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa daga tashar mu ta ARA Digital.